Daga cikin 'yan uwa ɗaliban karatu irina sun turo da Allah cewa tun kwanaki wannan ayar suna buƙatun bayani a kanta, ta yadda in aka lura da zahirin ayar za ka fahimci kamar akwai abin da ya shafi ishkali, wato matsala. To shine sai na samu abin take a wasu daga cikin ayoyin Alƙur'ani da idan aka ce za a fassara su yadda suke, to suna iya kaiwa ga taɓa mutuncin wasu daga cikin annabawan Allah subhanahu wa ta'ala kuwa. Shine na fara ɗaukar wannan aya ta cikin suratu Yunus, aya ta 94, wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qablu. To ba wannan ayar ita kaɗai bace a cikin Alƙur'ani. Wanda suka zo suka yi tarkizi suka ce wai suna ɗauko hadisai ne suna fassarawa don su kare annabawan Allah ko annabin Allah daga zagin da kafirai ke musu. Ta ya kamata su sani farko su wa'annan mulhidan da makiya addinin ba ma da hadisi suka fara ba, da ƙur'ani suka fara. Lokacin da suka fahimci babu wani musulmi da zai yadda da kai ka ɗauko wani abu a cikin Alƙur'ani ka ce masa ba daidai ba, sai suka ga to ta ina ne za su dawo ta yadda shi dama an yadda cewa ana iya samun abin da ya inganta da abin da bai inganta ba. Sannan kuma sai suka lura ita sunnar annabi ita ce masdari na biyu wajen bayanin addini, ta yadda in Allah ya ce musulmi su yi sallah, annabi kuma ya karantar da sallah a aikace, to an baka da umarnin yin sallah a Ƙur'ani ba a canza shi ba, amma yadda annabin yi sallah an hargitsa maka shi, to an hargitsa maka addinin ko ka sani ko baka sani ba. Shi yasa sai suka dawo ta ɓangaren abin da ya shafi wato a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na buga misali ranan nan da wannan ayar da ta zo cikin suratul Namli, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maganar Annabi Sulaimanu lokacin da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wato ƙila la hada kulisar, aka ce mata ta shiga fada ta mulki, falamma ra'atu hasibat hulujjatan wa kashafat an saqaiha. Sanda za ta shiga, gilas ne aka kawo ga ruwa a ƙasa, amma in ka zo za ka taka baka ganin gilas ɗin, ruwa kake gani. Sai ta yi tsammanin gilas ruwa ne, sai ta yaye ƙorinta. Ƙala, sai Annabi Suleimanu ya ce mata innahu sarhun mumarradun min qawari. To kun ga wannan ayar na cikin ayoyin da wasu ke ɗauka ce gashi nan Ƙur'ani ya ci mutuncin annabin Allah ta yadda ya shirya dabarar da yana so ya kalli ƙaurin wata mata, wal iyazu billahi. Sannan akwai ayar da ta zo cikin suratu Shu'ara'i, wanda Annabi Musa sanda suka tattauna da Fir'auna yake ce masa qala fa'altuha idan wa ana min ad-dallin. Kun ga haka ya amfani da kalman na aikata ne lokacin wa ana min ad-dallin. To irin waɗannan ayoyin suna nan, wanda in mun tafi suratu Yusuf haka za mu ga cewa farko da Allah subhanahu wata'ala ya fara magana, yan uwan Annabi Yusuf sun tabbatar idh qalu la Yusuf wa akuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana lafi dalalin mubin. Kun ga babanmu, in ka zo ka fassara ayoyin nan zahirin su yadda suke, to ana iya samun matsala. To in aka yi la'akari da mansibi da matsayi na annabawan Allah subhanahu wata'ala da abin da ya dace da matsayinsu, dole a nemi wace fuska ce mai kyau. To wannan yasa wannan ayar da za mu yi magana a kanta yanzu, malamai suka yi ta kai komo a kanta wajen wani wajahi ne mai kyau ya dace da ita ta fuskar abin da ya shafi fassara, don kada a jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam abin da bai dace da matsayin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Da haka idan muka kalli ayar yadda take, abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa annabi fa in kunta fi shakkin, idan ka kasance kana cikin kokonto, mimma anzalna ilayka, cikin abin da maka saukar maka, to fasalil ladina yaqra'una alkitaba min qablu, ka tambayi wanda suke karanta littafi kafin kai. Allah sai ya ce laqad ja'aka alhaqqu min rabbika, gaskiya ya riga ya zo daga gurin Ubangijinka, fala takunanna minal mumtarin, kakka kasance cikin masu kokonto In ji Allah subhanahu wa ta'ala. To ku duba zahirin ayar idan ka ɗauke ta, fa in kunta fi shakkin, in ka kasance cikin masu kokonto, mimma anzalna ilayka, cikin abin da muka saukar maka, to fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablu, ka tambayi wanda suke karanta littafi kafin kai. Saboda laqad ja'aka alhaqqu min rabbika, gaskiya ya zo maka daga gurin Ubangijinka, fala takunanna minal mumtarin, kada ka kasance cikin mutane masu kokonto, in ji Allah madaukakin sarki. To zahirin wannan ayar za ku ga cewa akwai matsala in aka bata haka, dan saƙon da za ka tafi da shi za ka ɗauka cewa kamar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai gamsu ba ne, yana kokonto wal iyazu billahi da abin da Allah ya saukar masa, har shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya tambayi waɗanda suka zo kafin shi. Abin da ma'anar zai bayar kenan, wanda kuma kun ga wannan bai dace da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. To garin wannan ne za ku ga cewa sai da malamai suka yi ta bincike wajen to wannan ayan ya kamata a fassara ta don ya dace da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To fuskan ne nake so yanzu in nemo. Na farko dai, a cikin wannan surar da Allah ya faɗa, ya ƙara faɗa ya ce qul ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, in kuntum fi shakkin min dini, idan kuna kokonto akan addinin da na zo da shi, fala a'budu alladhina tad'una min dunillahi, ni bazan bautawa Allah da kuke bautawa ba, walakin a'budu alladhi yatawaffakum, zan bauta ma Allah da zai karɓi rayukan ku ne, wa umirtu an akuna minal mu'minin, kuma an umarce ni in kasance daga cikin mu'minai. Wannan ita ce aya ta biyu a cikin wannan surar. Sannan Allah ya ƙara faɗar wannan kalman cewa wa qaulihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullahi wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin min ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhann wa ma qataluhu yaqina. Sannan guri na uku Allah madaukakin sarki yake cewa qalu ya Salihu qad kunta fina marjuwan qabla hada atanhana an na'budu ma ya'budu aba'una wa innana lafi shakkin mimma tad'una ilayhi murib. Sannan guri na gaba Allah ya ce wala qad atayna Musa alkitaba faktulifa fihi walaula kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya bainahum wa innahum lafi shakkin minhum murib. Sannan waje na gaba Allah madaukakin sarki ya ce alam ya'tikum naba'ul ladina min qablikum qaumu Nuhin wa 'adin wa samud wal ladina min ba'dihim la ya'lamuhum illa Allah ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati faraddu aydiyahum fi afwahihim wa qalu inna kafarna bima ursiltum bi wa inna lafi shakkin mimma tad'unana ilayhi murib. Sannan guri na gaba Allah madaukakin sarki ya ce qalat rusuluhum afillahi shakkum fatiris samawati wal ardi. Sannan waje na gaba Allah ya ce bal daraka ilmuhum fil akhirah bal hum fi shakkin minha bal hum minha abun. Sannan waje na gaba Allah subhanahu wata'ala yake wa ma kana lahum alaihim min sultanin illa lina'lama man yu'minu bil akhirati mimman huwa minha fi shakk wa rabbuka a'lam wa rabbuka ala kulli shay'in Hafiz. Sannan waje na gaba Allah ya ce wa hila bainahum wa bain ma yashtahuna kama fu'ila bi ashiya'ihim min qablu innahum kanu fi shakkin murib. Sannan waje na gaba Allah ta'ala ya ce a unzila alaihi dhikru min bainina bal hum fi shakkin min dhikri bal lamma yazuqu azab. Sannan Allah ya ce wa laqad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bi hatta idha halaka qultum lam yab'ath Allahu min ba'dihi rasula kadhalika yudillu Allahu. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yake batar da man huwa musrifun murtab. Sannan waje na gaba Allah ya ce wala qad atayna Musa alkitaba faqtulifa fi walaula kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya bainahum wa innahum lafi shakkin minhum murib. Sannan waje na gaba Allah madaukakin sarki ya ce wa ma tafarraqu illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum walaula kalimatun sabaqat min rabbika ila ajalin musamman laqudiya bainahum wa innal ladhina urithul kitaba min ba'dihim lafi shakkin minhum murib. Sannan Allah ya ce bal hum fi shakkin yal'abun. Wannan su ne guraren da Allah Maɗaukakin sarki amfani da kalman ashakku a cikin Alƙur'ani. To dukkan inda kalman ashakku ta zo a cikin Alƙur'ani kuma yana bayar da ma'ana ne na ainihin wato kokonto, bai bayar da wato wasu ma'anoni da ya fita daga wannan ma'anan. To yana so yanzu masu saurare mu ɗauki wannan ayan Ta fuskar wato li'irabi da fuskar bayani da komai da komai. Mu bi shi a hankali, don asalin wannan tambayar ɗalibai ne suka yi ta, su ta shafa, duk da ‘yan uwanmu, duk da na san yadda zan ba da amsa ɗin a ko wayan da ba ma ɗalibai ba ɗin, amma abin zai musu ainihin wato amfani. Wannan ita ce matsala ta farko. To wannan idan muka ɗauki wannan fa'un ɗin ta farko, za mu ga cewa wannan fa'un ɗin sun faɗa su malaman lugha sun ce fa'un ce isti'inafiya, wato sabon zance ne Allah subhanahu wata'ala ya riga ya fara yi, sabon zance ne. Wannan fa'un ɗin isti'inafiya ce. Da haka za mu ga in ɗin nan harfu sharɗin ne wa jazmin, tajzimu fi'ilaini mudari'aini mabnin ala sukuni, al'ula fi'lu shart was-sani jawabuhu wa jaza'uhu. Kunta, kun fi'ilun madin ne naqisun, domin kana ce, kana kuma fi'ilun madin naqisun, fi'ilun madin naqisun mutasarrifun mabniun ala sukuni liittisalihi bitta'il mutaharrika, wa ta'ul mutaharrika damirun baridun muttasilin bi fi'ilin mabniyun ala al-fath fi mahalli raf'in ismu kana ismu kun. Fi shakkin ɗin nan aljar wal majrur ne, aljar wal majrur ɗin nan shine fi mahalli raf'in kabaru kana ɗin nan. Sannan idan muka lura da wato kuntun ɗin nan, za mu ga cewa damirin da ke ciki magana ake yi a zahirinsa, zai nuna maka kamar magana ake yi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka mimma anzalna ilaikal kitaba, wannan min ta farko harfu jarrin ne, na biyu kuma ismu mausulin ne da ma'anan lazi, da ma'anan wannan da. Fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilaika, da haka anzalna shine ainihin wato fi'ilun madin, wanda wannan madin al-ismul mausul ne mabnin ala sukuni fi mahalli jarrin ainihin wato bimin. Da haka za mu ga cewa yayin da ya zamanto fi mahalli jarrin bimin, to za mu ga cewa a wato wannan ba ismul mausul ne da ma'anar lazi. To wannan kuma aljar wal majrur din muta'alliqun bi mahzufin sifa, yana da ta'alluqi da abin da aka share na sifa, domin fi shakkin, shakkin din yana da ainihin wato a na kira ne. To mimma aljar wal majrur ɗin nan wato a muta'alliqun bi mahzufi sifa lishakki. Wannan jimla ta anzalna ilayka, anzalna fi'ilun madin ne, wannan naɗin shine addalatu alal fa'il, shine fi mahallin raf'in fa'il din shi. Da haka ilayka aljar wal majrur ne. Da haka wannan wato aljar wal majrur anzalna yana da ilayka, yana da ta'alluqi da ilayka ɗin nan. Sannan jumla ita ce silatul mawsulin, wal jumla anzalna ilayka ita ce ainihin wato silatul mawsulin nama. To fas'alil ladhina yaqra'una alkitaba, wannan sai ya zamanto alfa'u waqi'a fi jawabi sharɗi, fa'un ce da ta auku a jawabi na sharaɗi. To mu dawo na farko, idan muka dawo muka ɗauki kalmar nan, ita kanta kalmar ashakku a larabci me take nufi? Na farko akan ce shakka fil amri shine idan taba wa lam yathiq bihi, idan mutum yayi kokonto bai aminta da abu ba. Sannan akan ce shakka alaihi al'amru shine idan tabasa wa ikhtalata, idan abu irkice wa mutum ya yamutse masa. Sannan akan ce shakka alaihi al'amru shine idan shakka wa sa'uba, idan abu i wahala ya zamanto yayi tsanani. Sannan akan ce shakkahu bir rumhi shine idan ta'anahu bihi, idan ya soke shi da shi. Sannan akan ce shakkahu ko a ainihin wato shakkati shauka rijlahu shine dakalar fihi, idan kaya ta soki mutum sai a ce shakkati shaukatu rijlahu shine idan dakalat fiha. Sannan akan ce shakka shay'u ila shay'i shine dammahu ilayhi, idan sashi ya tattaru zuwa ga sashi. Sannan akan ce shakka fi silahi shine labisahu tamam taman, idan ka ɗauki kayan yaƙi ka sa wa jikinka cikakke sai a ce shakka fi silahi. Sannan akan ce shakkal wato khirzu fi silki shine idan nazamahu fi, idan ka ɗauki zare ka tsara wani abu yadda ya kamata a tsara shi sai a ce shakka.
Sannan akan ce shakkal jildu shine bil mikhzar, shine idan khatahu bihi, idan ka ɗauki fata ka ɗinke ta ta inda ya kamata a ɗinke ta. Sannan akan ce ainihin wato shakkal qaumu biyutahum shine ja'aluha mutafariqa ala Siffin wahid, idan gidaje suna da mabambanta amma an yi su akan shahu ɗaya akan ce shakka. Sannan akan ce shakka ilaihi albiladu shine idan qata'aha ilaihi, idan ya yanke ta zuwa gare shi. Sannan akan ce shakka shay shine idan lasiqa ba'dahu bi ba'dihi al-akhar, idan sashi ya haɗu da sashi. Wannan kun ga duka ma'anan ashakku a larabci yana ɗauka wannan ma'anar. So don haka yanzu sannan shakku bayan da muka faɗi wannan yana da kuma kishiya. Kun ga akwai iddi'a'un, irtiyabun, irtibasun, takhmisun, taqdirun, takahhunun, tawahhumun, raibun, ribatun, mirya. Duka waɗannan yana ɗaukan ma'anan ashakku. Sannan a daidai lokacin ashakku kuma yana ɗaukan ma'anan kishiyarsa. In an ce ashakku kokonto, to akan ce idraku, riska abu ma ana ce masa ashakku. Barahun, dawwama akan abu, basiratun basira, ta'akidun tabbatar da abu, sannan tasabbutun, tahaqququn, tayaqqunun, sirahun, wusuqun, yaqinun. Duka wannan kalman shakku a muƙabilin wancan kuma yana ɗauka a lugar larabci. To sai mu dawo sai mu kalli wannan ayar, sai mu ga yayin da zahirin ayar zai nuna maka kamar annabi zai iya shakka akan abin da aka saukar masa na wahayi. Mu duba magani dan Allah, malamai wace fassara suka yi dan nemo ma'anar dan ya dace da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai suka ce wa shakku fil lugha asluhu addiqu, shine kunci. Akan ce shakka thawba shine ay dammahu bi khilalin hatta yasira kalwi'a. Idan ka tattaro tufafi sashi ya nannaɗa sashi sai zamanto kaman jaka, sai a ce shakka. Wannan kun ga shakka da ma'anan addiqu. Na farko malamai suka ce fuska ta farko, wannan alkitabu ne lin nabi wal muradu ghayruhu. Kowa ya san usulubin alqur'ani, Allah yakan yi magana, annabi ne mabudin maganan, amma ba annabi Allah yake nufi ma, al'ummar sa yake nufi. Kowa ya san wannan. Ku duba ku ga, za ku ga a cikin surar can da ya ce fa in kun tafi shakkin, in ka kasance kana kokonto mimma anzalna ilayka fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qablu. Malamai suka ce dalilin da ke nuna cewa Allah ya buɗe maganar da annabi ne amma ba annabi ake magana da shi ma, babu yadda za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yi kokonto cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar masa. Suka ce a duba ayar da ke cikin surar. Kun ga Allah sai ya ce kulka ce musu ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kaga in kuntum fi shakkin min dini, idan kuna kokonto akan abin da na zo da shi na addinin nan, to fala a'budu alladhina ta'buduna min dunillahi, ba zan bauta ma Allah da kuke bauta ma. Kenan wancan fa in kun tafi shakkin magana ce ta wa'annan mutanen da suke kokonto, shi yasa Allah ya buɗe shi na qul ya ayyuhan nas in kuntum fi shakkin min dini fala a'budu alladhina tad'una min dunillahi. Wannan yasa malamai suka ce magana ce da annabi ake yi, amma ba annabin Allah yake nufi ba. An yi magana da annabin ne shi a karan kankin kanshi, amma ana nufin da al'ummarsa ake nufi. Wannan ita ce ma'ana ta farko, domin a ci gaban ayan Allah ya ce wa an aqim wajhaka lid-dini hanifa wala takunanna minal mushrikin. Sai ya ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka fa in fa'alta fa innaka idan min adh-dhalimin. Wannan duka duk abin da Allah ke faɗa an san cewa manzon Allah ba zai ma ɗaya kenan. To irin wannan uslubin sa a Qur'ani yana da yawa. Kun ga da Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wala tuti'il kafirina wal munafiqina, sai ya ce inna Allaha kana aliman hakima, sai ya ce wattabi ma yuha ilayka min rabbika inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Da ya ce masa ittaqillaha wala tuti'il kafirina wal munafiqina, ai Allah ya san annabi ba zai bi kafirai da munafikai ma. Dalilin cewa kuma maganar ba da annabi Allah yake ba wajen bin maganan kafirai da munafikai, ya je ƙarshen ayar ya ce inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Kenan ka shedi ne Allah ya buɗe da annabi yayi magana da shi, amma ba annabin Allah yake nufi ba, al'umma annabin Allah subhanahu wata'ala yake nufi.
Kamar yadda ya fara uslubi cewa ya ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisaa. Kun ga ya ayyuhan nabi, sai ce idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda. Aka buɗe khitabin da annabi, aka ci gaba da magana da al'ummar annabin a madadin annabi. Wannan a Qur'ani ana samun haka, kaman qul afa ghayrallahi ta'muruni a abudu ayyuhal jahilun wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in asharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Da ku ga irin wannan, kaman wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitab illa rahmatan min rabbik fala takunanna zahiran lil kafirin. Kaga kada ka kasance kana taimakawa kafirai. Wala yasuddannaka an ayati llahi ba'da id unzilat ilayk wad'u ila rabbika wala takunanna minal mushrikin wala tad'u ma allahi ilahan akhar la ilaha illa hu kullu shay'in halikun illa wajha lahu al-hukmu wa ilayhi turja'un. Wannan duka yana nuna maka magana ake yi da annabi, amma Allah madaukakin sarki yana nufin al'ummar annabi. Al-ayatu kasira, irin su walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum, har sai ka ba hanyar su. Annabi ne zai ba hanyar kiristoci da Yahudawa? A'a. Sai Allah ya ce qul inna hudallahi huwal huda wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da allazi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir. To wannan kun ga akwai malaman da suka ci fuska ta farko kenan, shine kitabi ne ga Allah yake yi, ya shimfiɗarsa da annabi, amma ba annabin Allah Maɗaukakin sarki yake nufi ba, yana nufin al'ummarsa. Wannan kun ga wajahi na farko kenan. Fuska ta biyu, akwai malaman da suka ce kaman Abu Muhammad, Abu Umar Muhammad bin Abdulwahid Az-Zahid yake cewa na ji malamai guda biyu suna faɗa, Sa'alaban da Al-Mubarri, suna cewa wannan ayar ma'anarta shine fa in kunta fi shakkin, ai qul ya Muhammad lil kafir, ka faɗa wa duk wani kafiri da yake tattaunawa da ke, ka ce wa wannan kafirin fa in kunta fi shakkin, ya kai kafiri, in kana kokonto mimma anzalna ilayka, akan abin da muka saukar zuwa gare ka, in baka da ilimi kai kana garin Makka, to fas'alil ladzina yaqra'una alkitaba min qabl, ka tambayi waɗanda suke karanta littafi kafin kai. Shine ai abida alwasani, in kunta fi shakkin min alqur'ani, kai mai bautar gunki, in kana kokonto akan alqur'ani, fas'al man aslama min alyahud, ka tambayi waɗanda suka shigo musulunci daga cikin Yahudawa, irin su Abdullahi bin Salam da makamantansu. Li'anna abadatal awsani kanu yuqirruna lil yahud annahum a'lamu minhu, domin masu bautar gunki sun yadda cewa Yahudu sun fi su ilimi. Sai ya ce wato da aka fada an rasulu sallallahu alaihi wasallam, fada ahumur rasulu ila an yas'alu man yuqirruna bi annahum a'lamu minhu. Sai annabi ya ce to ku zo ku tambayi wanda suka fi ku ilimi, hal yub'athu Allahu bi rasulin min ba'di Musa, Allah ya sake turo wani annabin bayan Annabi Musa. Kenan kun ga ma'ana ta biyu, wannan khitabi ne Allah ke yi. Qul ya Muhammad, akwai takadiri na ka faɗa ya kai Muhammad ga duk wani kafiri da ke bautar gunki, bai da alaka da littafin sama, in yana kokonto akan abin da Allah ya saukar maka, bai yadda da shi ba, to fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablu, ya tambayi Yahuda wanda suke karanta littafi kafin shi, tunda sun fi shi ilimi. Wannan kuma ya zo cikin suratul Ra'adi, maganan wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala, yana nan, wanda yake kafare ne sun ce wa annabi shi ba manzo ba ne. Allah sai ce qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab. Allah ya isa ya shaida tsakanin ni da ku da wanda yake a gurin shi akwai ilimin littafi. Kun ga ma'ana ta biyu kenan. Sannan al-Qutaybi ya ce hada kitabul liman kana la yaqta'u bi takdhibi Muhammadin. Wannan magana ce Allah yake ga wanda bai yi yanke ba cewa annabi ƙarya yake yi, wala bi tasdiqihi sallallahu alaihi wasallam, kuma bai gasgata annabi, bal fa kana fi shakkin, ya tsaya tsakiya, al'amura sun rikice masa, shi bai gasgata annabi ba, shi bai ƙaryata annabi ba. Sai Allah ya ce to fa in kunta fi shakkin, ya kai wanda ka tsaya tsakiya, baka gasgata annabi ba, baka ƙaryata shi ba, in kana kokonto, to fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablu, ka tambayi waɗanda suke karanta littafi kafin kai, za su faɗa maka yadda yake. Yanzu kun ga fassara ta uku kenan. Duk me yasa malamai suke wannan fassarar fa? Dan a kaucewa wajen fassarar Kar a zo a jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam abin da bai dace da shi ba na matsayi. Fassara ta huɗu, akwai waɗanda suka ce a shakku a nan wajen, tunda yana ɗaukar ma'anan addiku kunci, yana ɗaukan addiku kunci, shine ai in da sadruka bi kufri haula'i, ya manzon Allah, in kun tafi shakkin, in kana ganin kana cikin kunci akan kafircin da waɗannan suke yi, ka zo da sako daga gurin Allah sun ki karɓa, to fasbir, ka yi haƙuri. Was'alil ladhina yaqra'una alkitaba min qabl, ka tambayi waɗanda suke karanta littafi kafin kai, za su baka labari da haƙurin da annabawa suka yi kafin kai da ɗauki ba daɗin da aka yi. Kaga sai ya zama ma'ana ta gaba, wannan ba kokonto ba ne da ma'anan kunci, kuma kowa ya san cewa lallai annabi ya shiga kunci da yadda sai da Allah ya ta lallashin shi. Shine yukbiruka sabar al-anbiya min qablika ala adha qaumihim wa kaifa aqibatu amrihim. Za su baka labari, sun karanta littafi. In kana ganin kana cikin kunci, ka zo wa mutane da alheri, kafire sun ƙi karɓa, to tambayi wanda suka karanta littafi kafin kai, za su faɗa maka abin da suka karanta a littattafansu, irin ɗauki ba daɗi da gwagwarmaya da aka yi ta yi tsakanin annaba. Wanda za mu ga a farkon Suratul A'raf abin da Allah ya ce wa annabi kenan: kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harjun minhu litunzira bihi wa dhikra lil mu'minina. Kun ga wannan wajen ma'ana ta biyar kenan ko ta huɗu. Akwai malaman da suka ce al-muradu bil kitab, abin da ake nufi magana ce da annabi, la ghairuhu, ba wani annabi ake nema. Wal ma'ana, suka ce ma'anan, law kunta yalhaquka shakku, da a ce kokonto zai riske ka, fi ma akbarnaka bihi, cikin abin da muka tambaye ka, fasa'alta Ahlul kitabi, sai ka tambayi Ahlul kitabi, lazalu an ka shak, da sun gusan maka da kokonto. To wannan ita ce fuska mafi rauni cikin abin da malamai suka ainihin wato kawo. Magana ta ƙarshe da nake so in tafi akan ta, ba na so karatun ya tsawo, shine za mu ga in muka tafi cikin Ashifa bi Tarifi Huquqil Mustafa na Alqadi Iyad, wanda ya rasu hijira 544, ya ce fa in qulta, in ka ce ma ma'ana qawlihi fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qabl, al-ayatayn, ayoyi guda biyu. Sai ya ce fa hadar, kai taka tsantsan, in ji Alqadi Iyad, tabbata Allahu qalbaka, Allah ya tabbatar da zuciyarka akan imani, an ya kutura bi balika, ya tunanin ya auko a zuciyarka, min ma zakarahu fihi ba'd al-mufassirina, sashen abin da wasu malaman tafsiri suka ambata daga Abdullahi dan Abbas da waninsa, fi ma uhiya ilaihi annahu min al-bashari, cikin abin da aka yi wa annabi wahayi cewa yana daga cikin mutane. Sai ya ce fa mislu hadha la yajuzu alaihi jumlatan. Akwai maganganun da malaman tafsiri suka yi, wasu ana kawo su ne ka faɗe su a babin lalura, wani malami ya faɗa, amma kwata-kwata in ba a babin lalura ba, a matsayin wannan matsala ce ta ilimi, wane ya faɗa a tarihi a kiyaye mai ya faɗa, bai ma kamata wata magana a faɗe ta ba. Sai ce bal qad qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce lam yashukka nabiyyu wa lam yus'al, annabi bai taɓa shakka ba, shi yasa bai ma buƙaci bari ya tambayi ahlul kitab ba. Wa nahu an Ibn Jubair wal Hasan. Sai ce wa haka Qatada annan nabiyya qala ma shakka wala as'alu, ma ashukku wala as'alu, annabi ya ce bana kokonto kuma ba zan yi tambaya ba. Yace wannan wa ammatul mufassirin ala haza, mafi yawancin malaman tafsiri akan wannan suka tafi. To da wannan ne nake cewa maganar da ake faɗa kullum, fassara Ƙur'ani da hadisan manzon Allah a komawa magabata da malaman da suke masana ne wannan fannin, in sun faɗa abu me ake nufi, ba daga kaga abu ba yadda zahirinsa yake ɗauka a larabci ka fassara shi haka. Idan yanzu wannan aya ce ƙwaya ɗaya, malamai na ta nemo fuskoki don fassara ta ya dace da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don gudun wajen fassara ka a jingina wa annabi abin da bai dace ba. Da Allah ya kuke tunani kuma hadisan manzon Allah kai wani ya zo ya ɗauki gundaren yadda larabcin yake, ba haka malaman suke nufi ba, ya fassara shi ya ce haka ake nufi. Sannan magana ta ƙarshe da zan yi shine la'akari da lokaci, na ce ba na so karatun yi tsawo. Wannan littafin Tafsirin Safi ne a hannuna. Kwanan nan cikin abin da na faɗa wa 'yan Shi'a, gashi yanda suka ce Abdul Jabbar yana kariya ne ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A wannan a mujalladi na 2 ga tafsirin nan ana gani, tafsirin Safi gashi ana ganin yadda tafsirin yake gashi. Wannan shine tafsirin Safi jama'a. Wannan tafsiri ne na 'yan Shi'a. Cikin maganganun da Abdul Jabbar ya yi magana, wannan ƙalubale ne ga su 'yan Shi'a. A nan wajen an kawo a shafi na 371 cewa matar Zaidu bin Harisa wal iyazu billahi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ji ya ganta tana wanka. Amma wayannan 'yan Shi'a ba wanda zai nuna maka cewa a littafin su babu wani abu mara kyau. A'a, sai wasu daga cikin su munafikai sai suka fito suna goyon bayan Abdul Jabbar cewa wai ai kare annabi yake yi. Gashi nan wa fi hadisin akhar fi ismatil anbiya anna rasulullahi qasada dara Zaid bin Harisa bin Sharhabil fi amrin aradahu fara'a imra'atahu taktasilu faqala laha subhanallahi alladhi khalaqaki. Duk da wani dan shi a cikin su ya zo ya ce wai ai ra'a din yana ɗaukan a hassa ya ji motsi. Kaga yanzu a lokacin shi yana so ya nemo wa ruwayan wajahi mai kyau wajen fassara ta. To idan annabi ba ganin te ba, menene dalilin da ya kawo subhanallazi khalaqaki, tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya halicce ki? Me ya kawo wannan magana? Ɗaya kenan. Na biyu, ga wannan littafin Madinatul Ma'ajis. Wannan littafin Madinatul Ma'ajis jama'a, kun ga littafin na Madinatul Ma'ajis, kun gan shi Madinatul Ma'ajis, Ma'ajiz al-A'imma al-Ithni ash-Shari'a wa Dalail al-Hijaj. Wannan littafin wanda babban malamin su al-Allama Sayyid Hashim al-Bahrani ya rubuta, wallahi akwai abubuwan da na rantsi da Allah idan ka ji to za ka yi mamaki fiye da diyan da baka zato. Za ka yi mamaki ga diyan da baka zato. Abubuwa da yawa. Ina so in samu abu ko da ƙwaya ɗaya ne in karanto mutane su ji. Abdul Jabbar cikin abin da ya ƙaryata ya ce Anas ɗan Maliku bai yi wa annabi hidima ba, haka ya faɗa. Kuma ya ce inda wanda ya sani ya sani, amma mun gode ma Allah da ya ce Shi'a 75 a wajensu gaskiya tana nan. To wannan littafin da ke hannuna Madinatul Ma'ajis a shafi na 124 gashi nan istijabatu du'a'ihi, amsa addu'ar Sayyidina Ali ala jam'in min sahaba, akan da yawa daga cikin sahabbai alladhina ankaru nassa alaihi, wanda suka inkarin nassin tabbatar da nadin shi alaihi salam, min qaulihi man kuntu maulahu fa aliyan maulahu. Sai ya ce minhum, daga cikin su akwai Anas bin Malik. Har ya je inda yake cewa a rahadun min ashabin nabi minhum Anas bin Malik wal Barra bin Azib al-Ansari wal Ash'ar bin Qais. To wannan Anas dan Maliku din a nan wajen minhum Anas bin Malikin, daga cikinsu akwai Anas dan Maliku. To ya tabbatar da cewa ai akwai Anas dan Maliku. Kaga ya ce ba wanda zai tabbatar da annabi ya ma san shi. Idan annabi bai san shi ba, ya aka yi Sayyidina Ali ya ainihin wato san shi? To sannan akwai abubuwa a cikin wannan littafi. Mutumin da ya koma ya zama hankaka saboda Sayyidina Ali ya masa addu'a. Unwani aka buɗe ar-rajul alladhi sara ghuraban bi du'a'ihi alaihi salam. Sannan ar-rajul alladhi musika kalban bi du'a'ihi, mutumin da Sayyidina Ali ya masa addu'a ya juya ya zama kare a cikin wannan littafin. A cikin wannan littafin abubuwa da yawa ga sanan. Mutumin da annabi ya masa addu'a ya juya, a wannan sai na Ali ya juya ya masa addu'a ya juya ya zama kare.
Da ku ga abubuwa nan. Taskinu zalzala ala ahada Abubakarin, ƙasa ta taɓa girgizawa a zamanin sai na Abubakar, sai na Ali yadda ki ƙasa ta daina motsi. Wannan shine fassarar iza zulzilatil ardu zilzalaha a wajen yan Shi'a, wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insan ma laha. Sannan duniya ta taɓa yin kwalliya kamar siffar mata ta zo wajen Sayyidina Ali a matsayin cewa tana son shi. In buƙata ta kama a karanto muku cewa ta zo a siffar mata da mu'amalar da suka da Sayyidina Ali, za ku da cikin wannan littafi nasu na Madinatul Ma'ajiz. Abin da Sayyidina Ali ya fitarwa jama'arsa, ma kana fil jannati wan nari, abin da ya kasance cikin aljanna da wuta a cikin wannan littafi. Sannan labarin da ya bayar cewa Muawiya al'umma za ta haɗu gare shi, wannan kenan. Sannan ar-rajul alladhi qala lahu alaihi salam iksa ya kal fasara kalban, mutumin da Sayyidina Ali yana magana ya kalle shi ya ce masa ishiru ya kai kaskantacce kare, mutumin nan take juya ya zama kare. To irin waɗannan abubuwan ne suke so. Ta'alimuhu alaihi salam ta'alimuhu alaihi salam khiyatul qur'ani fil waqtil wahidi, karantar da mutum qur'ani ga baki ɗaya lokaci ɗaya, ba wai a koya maka shi daga bango zuwa bango ma, kawai a faɗa maka qur'anin daga Bakara zuwa Nasi ko daga Fatuwa zuwa Nasi lokaci ɗaya ka haddace qur'anin ga baki ɗaya. To sai na Ali ya taɓa ma wani wannan da in ka faɗa za su yi maka maƙiyin sai da na Ali ne kai, dan me zaka zo ka ce wannan abin ba zai yi ba. Sannan Ali sai na Ali yana iya tafiya daga mahudar rana zuwa bangonta a wuni ɗaya, a rana ɗaya a wancan lokacin. Sannan za ku ga inda za ku ga jarumtar Sayyidina Ali da suke buga misali da ita, yana iya tausasa ƙarfe, yana iya rigima da aljanu ifritu, ba ma ifritu mutum ɗaya ba, ifritai da yawa. Amma kuma lokaci ɗaya sai zo su ce maka ai an zo gidan sai na Umar, sai na Umar an ya zo lokacin shi, sai da na Ali yana kallo aka ruguza gidansa, aka yi masa kaza, aka yi masa kaza. Duk wannan ƙaryan da sunan san Ahlul Baiti, da sunan ƙaunar Ahlul Baiti ake yin ta. Bari mu ci gaba da dudduba wannan, kawai ina duba unwanin ne. Nan gaba idan magana ta kama in yi magana, zan yi magana, za a ji. Unwanin kawai nake duddubawa ne yanzu a littafin. Wannan inda nake so in zo nan wajen da ya ce at-ta'iru alladhi uhdiya li rasulillahi kana min as-sama'i wa akala ma'ahu Ali alayhi salam wa ma asaba Anas min kitman hadithihi min du'a'ihi, da abin da ya samu Anas na ɓoye hadisin nan cewa an kawo annabi tsuntsu daga sama da annabi da Sayyidina Ali suka ci, da Anas ya ɓoye wannan hadisin me ya same shi? To a nan ne ya ce sun maƙala huwa min ahlin nari wa kana Anas bin Malik, da ya kawo ayin wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jazaohu jahannama khalidan fiha, sai ya kawo sai ya ce wa kana Anas bin Malik khadim Rasulullahi jalisan. Lokacin da wannan matsalar ta faru sai suka ce Anas mai wa annabi hidima yana zaune. To in Abdul Jabbar bai karɓi cewa annabi Anas ya ma annabi hidima ba a littattafan sunna, ta ma mamaki ya karɓa a littattafan Shi'a. Wannan ita ce maganar da nake nema ɗazu dama. To irin waɗannan abubuwan suna nan jimgin a littattafansu wannan, da wasu matsaloli da in aka karanta maka sha'anuhu ma Sulaiman bin Dawud wa kalamuhu ma'ahu, koyaushe aka haɗu da Annabi Sulaiman da Sayyidina Ali, uhu Allahu a'lam. Amma akwai wannan karatun a littafin ainihin wato 'yan Shi'a, akwai wannan karatun a littafinsu, akwai wannan karatun a littafinsu. In kana neman inda tatsuniya take da inda aka rena hankalin mutane, in ka taho littattafan 'yan Shi'a an gama. To amma a nan ne za su ce maka su in abu ya ci karo da hankali su ba sa ainihin wato karɓarsa. Taguwa annaqatul lati ishtaraha Ali, taguwar da Sayyidina Ali ya siya a hannun Jibrilu, Ya sayarwa da Mika'ilu. Wan naqatu min aljanna, naqat daga aljanna, wad darahim min rabbil alamina, kuɗin daga wajen Allah subhanahu wata'ala ubangijin talakai. Wannan a Madinatul Ma'ajiz ɗin nan, to duk da muka zo karanta wasu abubuwa a ciki, wallahi mutane za su sha mamaki. Kuma zan dinga ɗaukan abubuwa ɗaya bayan ɗaya, wani lokaci in ɗan ɗauko abu ɗan ɗaya haka sai in karanta, sai mutane su ji. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu ya kuma tsare mana imanin mu. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.